Al'amin Buhari ya haɗu da sharrin ɓarayi. Wani bature farar fata ya kamu da soyayyar Murja. Fitaccen jarumin Kannywood Al'amin Buhari ya haɗu da sharrin da'o fatakin dare, wato ɓarayi, inda da bakinsa ya fito ya bada sanarwa akan abin da ya faru. Jarumi Al'amin Buhari dai ya haɗu da sharrin ɓarayin zamani ne, wato ba masu haura gidan mutane su kwashe musu kaya ba, ba kuma masu zuwa shagunan kasuwanni su yi sata ba. A'a, waɗannan ɓarayi ne na zamani masu alaƙa da yanar gizo. Sai dai idan aka duba wani ɓangaren, wannan satar da aka yi wa Al'amin Buhari ta fi wadda ake haura gida a kwashe kayan mutane, domin kuwa layin wayar da yake amfani da shi wanda kowa ya san shi da shi, shi aka sace. Kuma ɓarayin za su iya yin amfani da wannan layin wajen yin abubuwa da dama waɗanda za su iya haifar da gagarumar matsala. Misali, za a iya yin amfani da layin wayar wajen kiran mutane domin a damfare su, sannan kuma za a iya kira domin a yaudari mutane a karɓi kuɗi a hannunsu da sunan cewa Al'amin Buhari ne. Haka zalika kuma za a iya aikata wani babban laifi da layin wayar wanda shi kanshi Al'amin Buharin zai iya shiga babbar matsala a sanadin haka. To saboda dai gudun faɗawa matsala, jarumi Al'amin Buhari ya yi sauri ya fito ya ba da sanarwa akan wannan al'amari, kuma ya yi sauri ya yi maganar ne domin mutane su san abin da ke faruwa. Al'amin ya faɗa, ya ja kunne, ya kuma nanata cewa idan aka yi maka magana da wannan layi nasa to ba fa shi ba ne, domin kar ka ɗauka shi ne ka sakankance har a yaudare ka. Kuma Al'amin ya fitar da wannan sanarwa ne saboda abin Allah ya kiyaye wani mummunan abu ya faru, to shi dai ya riga ya yi magana wanda za ta iya zame masa hujja ko a gaban hukuma. Mu ma dai kuma mun yaɗa wannan labari ne domin mu taya shi faɗakar da mutane akan abin da ya faru da shi na ƙwamushe masa layin waya. Bari kuma ku ji bayanin daga bakin jarumin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Al'amin Buhari. Akwai layi na na MTN wanda za ka gan shi 080 33 66 46 80. ‘Ya'yan iska sun yi hacking ɗin shi ta WhatsApp. So duk abin da za ka ga an tura maka ta WhatsApp da wannan layi mai 08033664680 ba Al'amin Buhari ba ne, ‘ya'yan iska ne 'yan 419. Saboda haka mutane ku kula ku gane, Al'amin naku ne kuma mai son ku, mai ƙaunar tafiya tare da ku, ba Al'amin Buhari ba ne. Na sake maimaita 08033664680. An yi hacking ɗinsa through WhatsApp. So anything da zai zo daga WhatsApp ba ni ba ne, amma an ka kira da shi kuma zan amsa.
To wannan kenan. A wani labari na daban kuma, wani bature farar fata ya kamu da soyayyar Murja 'yar TikTok. Soyayya gaman jini in ji Bahaushe, wani bature mai jan kunne ya faɗa soyayyar Murja Ibrahim Kunya, wato wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin. Murja dai ta fito ta bada labarin ne cewa baturen ya kamu da soyayyarta kuma da gaske yake, ma'ana dai idan ta amince aurenta zai yi. To sai dai tun bayan da wannan ɗan China mai suna Mr. Jane Kongrong ya kashe budurwarsa 'yar Kano, wato Ummita, matan Hausawa suka shiga tsoron soyayya da fararen fata. Mr. Jane Kongrong dai ya kashe Ummita ne 'yar asalin jihar Kano ta hanyar caccaka mata wuƙa, kuma har cikin gidansu ya shiga da ke unguwar Jambulo a jihar Kano ya aikata mata wannan ɗanyen aiki, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. To sai dai da alama Murja ta ji ta gani akan soyayya da wannan bature, domin kuwa hakan ne ma ya sa har ta fito ta faɗa a duniya. Ita dai Murja a halin yanzu ta fara lasar zumar soyayya tsakaninta da bature, kuma ta ba da labarin yadda suka sha turanci a tsakaninsu. Yanzu dai bari ku ji wannan labari daga bakin Murja, sannan kuma za ku ji yadda suka zazzaga turanci a tsakaninsu, tamkar ita ma Murjar baturiya ce.
Lafa wannan baturen fa so na yake kaman zai kashe kansa. Ya fi wata ɗaya yana min message, sai da ƙyar jiya ya samu na kula shi. Ina kula shi ya ce min, "Wow, Murja is you?" Na ce, "Ya amin. Are you from where?" Na ce, "I'm from Nigeria." Ya ce, "Do you want love me?" Na ce, "Yeah, I love you." Ya ce, "Okay, I got it." Muka yi maganganu da shi turanci cikin nutsuwa. Ya ce, "Do you want love me?" Na ce, "Yeah, I love you." Ya ce, "What are you from?" Na ce, "I'm from Nigeria, Kano State." Ya ce, "Okay, what you are you living?" Na ce, "I'm living in Abuja because Abuja is only city in Nigeria. It is time to President stand." Ya ce, "Okay, thank you very much." Ya ce, "Can I have your number?" Na ce, "Okay, no problem. I will give you my number." Ya ce, "Okay, right on." Na ce mishi something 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 is my number. Ya ce, "Wow." Ya ce, "You need some money?" Na ce, "No, I need some money because I have my money plenty." Ya ce, "Okay, thank you, I love you." So na yake yi kamar zai mutu. Muka ci turanci ni da shi. Na bashi number waya na tayin din farko. Ya ce, "Okay, can you hear me?" Na ce, "I'm understanding you." Ke.